Abubuwa guda 10 da za ka gane matan aure tana bin maza. Kar ku manta, sunana Shamsiya Isa, wanda aka fi sani da Shama. Ku mana liking da subscribing, sannan kuma mu ga comment a ƙasa. Na farko shine, idan har kuka ga matan aure tana bin wani, number one shine inda za ka yi ka gane. Na farko shine, za ka ga mace duk abin da mijinta ya mata ba ta gode masa. Sai dai ka ga za ta ce mishi ga maza nan da yawa a gari suna wa matansu kaza, suna sayo matansu motoci, suna sayo mazansu wayoyi, kai me yasa ba za ka iya min ba? Ya kake so in yi? Ko mai na yi ka ce ban yi daidai ba? Wai ni me yasa bana maka gwaninta ne? Ni yanzu ka kawo min wannan abun, ya kake so in yi da shi? Wannan abun gaskiya ba zan iya amfani da shi ba, saboda ni na fi ƙarfin abu kaza. Ga maza nan, manya-manyan maza a gari wa'inda ma ba su kai ka ba, ka fi su girma, ka fi su kuɗi, ka fi su duk abubuwan da ya kamata, suna sayo matansu kaza, suna ɗaura kaza matansu. Na biyu shine, daga zaran ka ga mace bata damu da ka dawo gida da wuri ba, ko kar ka dawo da wuri, wannan macen akwai point of correction a kanta. Za ka ga mace ne tana da aure, amma bata damu da mijinta da ya kwana a waje da kai ya kwana a waje, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma daga zaran ka dawo gida ba ta tambaye ka cewa, "Wane, ina ka je jiya?" Ko kuma ta kira ka a waya cewa, "Baka dawo gida ba, kana ina ne? Ina nan ina jiran ka a gida, ka hana ni bacci, ina nan ina jiran ka." To daga zaran mace kaga bata damu da ka dawo gida ba, in ka ga dama ka shekara a waje, za ta kwanta ta yi baccinta har da munshari. To wannan matan akwai point of correction a kanta. Soyayyan nan ta fara tafiya, tana hango wasu wurare. Na uku shine, za ka ga mace ta fara fita yawo wanda ba sai ta tambaye ka ba. Za ta dinga fita yawo, tana zuwa biki, suna da dai wasu abubuwan wanda ba a gayyace ta ba, ko bata damu da tambaye ka zan tafi kaza ba, zan tafi guri kaza ba. Sannan kuma idan ka tambaye ta ina ta tafi, za ta dinga kawo maka excuses, tana kawo maka cewa na je bikin wacce, ko kuma baka san wacce ba, kuma alhalin kai baka taɓa ganin ta ko a gidanka ba. Tana canza mu'amalanta da wasu ƙawayen daban wanda baka taɓa ganin ka da su ba, baka taɓa ganin ta kai da su ba. To wannan macen akwai wani abu da yake faruwa, something is going, wani abu yana faruwa, sabida ta canza ƙawaye, ta canza abokanai, kalan wanda yake mata kyau. Sannan na huɗu, za ka ga bata damu da kai ba a mu'amalan aure, bata damu da ka neme ta ba, kuma ita ma ba za ta neme ka ba, because tana samun duk abubuwan take so a waje. To duk macen da za ka ga lafiyanta ƙalau a gidan mijinta, kuma kai ka tabbata matarka lafiya lau, amma bata damu da mu'amala da kai ba, da ka zo gurinta da kar ka zo gurinta, ita ma bata damu da ta zo gurinka ba, to gaskiya akwai point of correction. To daga zaran kun ga wannan abin yana faruwa, wannan macen gaskiya tana da matsala a tattare da ita. Sannan na biyar, daga zaran ka ga matarka ta yi focusing akan social media, social media, social media bala'i kenan. In ka ga matarka ta yi focusing a social media, wata matan ma har tana zuwa ta buɗe social media da wani suna wanda ko da ka hau online ba za ka taɓa gane matarka ce Ko ba matarka ba ce. Za ta dinga hirarraki da wasu mazajen a waje. Because tana ganin kai duk abubuwan da kake mata ba wani abu kake mata ba. To daga zarar matarka kaga ta yi focusing a social media, to gaskiya ka fara bincikan matanka. Social media, in dai ba da ita za ka yi social media ba, to social media gaskiya ba ta yi ba. Sai dai idan har ta yarda ta dinga ɗaura ka a social media ko kuma ta rubuta maman wane da sauransu. Kuma wata macen za ka ga tana tare da mijinta ne fa, amma tana nan tana chatting. That is mean kai baka da wani mahimmanci kenan a wajenta? Da mu je ga na shida. Na shida shine duk macen da za ka ga ba ta tambayan mijinta. Na shida shine duk macen da za ka ga ba ta tambayan mijinta wani abu, irin ka sai min abu kaza, ka yi min abu kaza, zan ci abu kaza. Idan har baka mata ba, wa za ka yi mawa? To duk matan da ka ga ta zo ba ta ce mu mijinta ina son abu kaza, babe ka sai min abu kaza, ko kuma mijina ina son in ci abu kaza, ka sai min kaza, ka canza min waya, ka gane, da wasu abubuwa. To tana da mai mata ne? Kuma sai dai kawai rana ɗaya sai ka ga an sai mata waya, ko kuma ka ga abubuwa dai changes a game da ita. To wa ke mata? Ya kamata ka ba ma kanka ansa. In kana ganin banza kake ci, to ba banza kake ci ba. Yana da kyau ka lura da matarka. Duk abin da ya zo hannunta, ba business take yi ba, ba komai ba. Kawai sai matarka ta ce, na sai waya, na sai kaya, ko na sai wasu abubuwa. To wa ke mata? Kai kake mata? Ko wani naka yake mata? Na bakwai, za ka ga matarka tana kaffa kaffa da wayarta, ba ta son wayarka ya shigo hannunta. Alhalin kai ka sai mata wannan wayan, kuma babu wanda yake da hurumi a kan wayan nan idan ba kai ba. WhatsApp code, Facebook code, komai nata code, hatta gurin kiran waya za ka ga wai matan aure ta sa code. To gaskiya idan har ka ga matarka tana wannan behaviors ɗin, tana wa'innan halayen na kaffa kaffa da wayanta, ko da ringing yayi zaka ga ko da tana kicin tana abinci ta rugo da gudu, ah, wa ke kira na da sauransu. Akwai point of correction. To wa zai kira ta bayan kana nan? Kuma idan har ɗan uwanta ne ma yake kira, za ta iya ce maka, wa ke kira na a waya daga kicin fa kenan? Za ka ce mata wane ne. Za ta iya ce maka ka ɗauki wayan, gani nan zuwa, ko kuma gani nan zuwa, ko kuma ka kawo min wayan nan in ɗauka. Amma in ya kasance matarka tana kaffa kaffa da wayanta, ko da ma caji ne ba ta son ta baka ka sa mata, to gaskiya wannan matan akwai matsala. Akwai matsala. Sai ka bincika sosai, saboda wannan wayar kai ka siye ta da kuɗinka, kuma kai kake sa mata kati, inda data ne ma kai kake sa mata. To bai kamata a maka shamaki da wannan wayan ba. Kamar yadda take taka ce kai ka aje ta a gidanka, to ya kasance ko me duk abubuwan da ya shafe ta to naka ne. Za mu je ga na takwas, shine girmamawa. Girmamawa babban abu ne a cikin ma'aurata. To sannan duk macen da kaga bata girmama ka, to maybe baka kai mata wanda za ta girmama ba ne. In har za ka aje ta a gidanka kuma ka ce kana son ta, ka auro ta da kuɗinka, to ya kamata macen nan ta girmama ka. Ko da ƙofar gida ka ce mata.